Buri, burin masoyi. Ah, ah, ah. Buri, buri, burin masoyi. Buri, buri, burin masoyi. Ah, ah, ah. Buri, buri, burin masoyi. Buri.
Bayani? Wani irin bayani kake buƙata? Ka san me take nufi? Za ta ba mu wani dama ya maye gurbin zuciyarta. Za ta ba mu wani damar soyayyarta har ta kai ga aure. Abin da take nufi kenan. Ya baka ce komai ba?
To me zan ce?
Daɗina da kai rago ne. Yanzu yanzu nan kafafunka za su yi sanyi. Anyways, sai ka zauna, na kusan gama abinci. Sai ka zauna ka ci. Jabir ɗin ya kusa?
Eh, na san yanzu ma ya ƙaraso tunda mai waya da shi da zai ce min yana cikin layi. Na tabbata yanzu ya ƙaraso.
To idan ya zo, ki ce ina gaida sarkina, ina gaida sarkina, ina gaida sarkina, ina gaishe shi.
Zuwan zaki kuma?
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Ina zuwa Kairat.
Haji min ya, ko ina ta ɓoye wayar ma ban gani ba?
Batama. Wai, Jabir. Baki gane shi ba ne?
Na gane shi mana, ai shi yasa nake mamakin me ya kawo shi nan gidan.
Dalili mana.
Ai na san dole dalili zai kawo shi saboda ba shi da wata alaƙa mai ƙarfi da za ta danganta shi da nan gidan.
Ban gane ba ɗan ganar da ni.
Ina Minat?
Ba ta san da zuwanka ba ne?
Ko ɗaya, kawai na yi sha'awan tambayan ku ne.
Ko kuma ka yi sha'awar gidan ne shi yasa ka zo ba?
Bai kai darajar gidan da nake ba da kyautarsa a titi ba, so me yasa zai burge ni?
To ai sani abu a duhu?
Au, shi yasa kike nuna wa kura ma'ajiyar nama bayan kin san ita kamshi kawai ke wadatar da ita.
Bai kamata manomi ya guji gonarsa ba da ruwa, ko da ruwan marka-marka ne.
Haka ne, amma idan har ruwan zai iltar da manomin, farar dabara shine ya haƙura da ita domin kar a yi faɗuwar guzuma, uwa kwance ɗa kwance.
Faɗuwa ba gazawa ba ce, idan guzumar ta faɗi ba sai a nemo mata magani ba?
Idan da magani na magance kowace cuta, to da ba a haɗa alaƙar mutuwa da cuta ba.
Kawai ki amsa ki ce ke matsoraciya ce.
A'a, ni ba matsoraciya ba ce, wadda dai aka koya wa tsoro ce.
San makal.
Yanzu dai me yasa ka zo nema na?
Idan akushi ya huje ba jefar da shi ake ba, kiran baduku ake domin ya ɗinke shi.
Haka ne, sai dai abin da nake so ka sani shine akwai bambancin darajar akushin da aka zuba sarki abinci da kuma wanda aka zuba bawa ko bafade.
Ba bambancin akushin. 'Yan gida ɗaya da matsayi. Kin san me nake so da ke? Ki zo mu tafi gida.
Burin masoyi.
Shikenan?
Dama mu kake jira? Ashe mun isa da har muka saka ka aiki.
Ba isar ku bace ta ajiye ni. Na tsaya ne domin ku samu damar magana da wanda ya fi ku matsayi.
Baki bani amsa ba har yanzu.
Ina sa maganar taka ce a mahangar tunanina.
Ina so na gane. Umarni kake bani ko shawara?
Ba umarni nake baki ba. Duk da na san da cewa kina da ra'ayin ki zaɓa wanda yake so a rayuwarki. Amma ina ga ya kamata ce na ƙoƙarta ko yaya ne. Na baki shawara koya. Ko kuma in zaɓa miki abin da na san cewa zai fi zama miki mafi alkhairi a rayuwarki.
To me hakan zai ƙara mana?
Ko babu komai za ku riƙe shi a matsayin tarihi.
Wai shi wannan haka yake? Zan fa iya bin sa in masa rashin kunya wallahi.
Ke, waye faɗa miki rashin kunya tana maganin mara kunya?
Kuma fa haka ne.
Ki bar shi ba dai yayi Nasir ba? Ai daidai yake da shi. Ina so in tabbatar miki ma watakila ya zarta shi.
Haka ne.
Mu ɗan je can mu tsaya mu jira su.
Da ko hakan ne, to da ka bani abin da zuciyata take so.
Kinga, duk mu ba wannan magana yanzu tukunna. Je ki ɗauko kayan ki mu tafi.
Na tabbatar da cewa ka san ta zarta shekara 18. Ka san haka. Hakan ya ba ta damar zaɓen irin rayuwar da za ta gudanar a rayuwarta.
Idan abu ya shiga ido, ɗan yatsa ake sakawa cire shi, ba wai makami ba.
Idan ana buƙatar cin nama, makami ake sawa a yanka.
Kaga, duk wannan maganganun da kake, mun riga da mun yanke abin da za mu yanke. Wannan family issue ne. Ni na yi mamakin kama da har za ka tsomo baki a cikin wannan maganar.
Haka ne, ni ba ɗan family ba ne, amma kuma kira na akai domin na gyara ɓarakan da ɗan family ya yi. Haka ne ne?
Ke, me yasa ya kira shi?
Laifi ne dan na yi haka? Ni a tunanina dan na kira shi ba laifi ba ne. Saboda shi ma ɗan uwana ne kamar yadda kake ɗan uwana. Kuma ina da damar ne alaƙa da shi.
Ya kamata ki sani idan gini yana tsaye, to anan ake damar jingina da shi. Ba wai wanda bai tsaya ba tukunna, ko da ka jingina da shi, rushewa zai yi.
Na tabbata idan ni da kai gini ne, a tsaye na fi ka tsayewa.
Dan Allah dan Annabi ku bari ya isa haka. Jabir, ina zuwa.
Ya kamata ki sani mu dangin uba mu muke damar da za mu ba da kiya inda muka ga ra'ayi ko kuma inda muka ga dama. Ba wani dangin uwa ba.
Wai ba za mu shiga ba ne?
Ba za ki gane me nake nufi ba ne. Wallahi ba na son ganin rigima kwata-kwata.
Ni kuma kin ga ina son a yi komai akan idona.
Wata rana ko idan ki zai gano miki abin da ba za ki taɓa mantawa ba.
Babu wannan rana.
Ina baka labari.
Kowace zuciya ka san akwai irin labarin da take buƙata ta ji. Kamar ni ban fiye son labari abin miƙe ba.
Haka ne. Jin labarin da ya shallake tunaninka, na tabbatar da cewa yana da daɗin sauraro a gare ka, don zai maka amfani wata rana.
Ina sauraron ka.
Kai rago ne.
Dole na zama rago a gaban rago domin kai ya ɗauka ni aljani ne. Dan sai da na gaza sannan aka gayyace ka. Da na amsa tayin da aka mun, da baka zo matsayin da kake a yanzu haka ba.
Allah, ya kamata ka gane siffan aljanin da yake jikina ba irin naka bane. Don ni kuwa akwai ifiritai har da maradai a jikina. Ka ko tafiyar ba ɗaya bace.
Menene tsoro a idanunka?
Yaya Jabir, mu je wajen mu magana ko?
It's okay, my future wife. Mu je.
Burin masoyiya.
Kallo ɗaya tak ake waina a gane cewa ta soyu. Idan kaga an ɗaga ta, to juya ta za a yi ko saukewa. Sannan ba a zuba ƙulli a kasko sai an tabbatar da an zuba wadataccen mai saboda a ɗauki guda. Idan ba haka ba, za a ɗauke ta a dagargaje kamar yadda kake ƙoƙarin ɗaukata haka. Babu ni kuma babu wancan.
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
To ba rami, me ya kawo rami?
Ina kuma suka tafi?
A sun fita ne can waje.
To in banda abinta, ai da sun yi magana da za su yi a nan gurin ko?
Eh, watakila can ne na ga ya fi cancanta su je su zauna suke gani ko?
Yauwa Nasir, ni kam dama ina son yi wata magana da kai wallahi.
Ina sauraron ki.
Ni kam Nasir, tunda wannan yarinyar an kasa gano sunanta, an kasa gano wace ce, me zai hana ka haƙura da ita kai kuwa? Ga yarinyar nan Mina tana da hankali.
Kura rami da ita take wa 'ya'yanta domin gudun masifa ko da ta za ta faru, ta san yadda ta sarrafa su.
To in banda abinka, ai ni a ganina shi tuwo fa ba a canza masa suna, shi duk tuwo tuwo sunansa.
Tuwon ai da bambanci, in kin ce tuwo ai akwai tuwon dawa akwai tuwon shinkafa. Ni a gaina babu dabara kori tsuntsu akan bishiyar da yake ganin zai rayu kamar da shi wanda bai sani ba.
Amma idan shekar tsuntsun ta jiƙe da ruwa, amfanin yin gida biyu kenan, kuma Bahaushe yana cewa gida biyu maganin gobara.
To ai ita ba harsa tana ba, kubucewa ta yi.
To Nasir, tun da yarinyar nan ka ƙi gaya mana wace ce, to dan Allah ni gaya min wace ce zan riƙe maka sirri.
Babu sirri tsakanin mata da miji.
Nasir, ni wannan alƙawari na ɗaukan maka. Ka gaya min wace ce ita. Allah sirri ne zai zama tsakanin ni da kai.
Ai abin ya canza ba kamar da ba. Domin a yanzu haka ina iya kallonta a yanzu haka. Sannan ina iya jin sauraron muryarta a yanzu haka. Sannan ina ganin ƙwayar idonta a yanzu haka. Don haka za ki iya nemo min ita a haka.
Ki yi magana mana. Kin kira ni kin ce na fito za mu yi magana, kuma mun zo mun tsaya mun yi charko charko.
Sorry, Jabir. Dama na kira ka ne. I want us to discuss.
A'a, let's talk now. Ki gaya min menene? Faɗa min wace irin magana ce?
Magana ce dama.
A'a. Wace irin magana? Please talk to me, Minat.
Wallahi kai ko? Gabaki ɗaya ka rikirkita ni wallahi tallahi.
To ai ba abin mamaki ba ne dan na san cewa ke kina da fahimtar da zaki gane ɗingishin kwaɗo. Wannan ai ba zai baki wahala ba.
Ka san me? Wani sa'in fa wata Hausan ba daidai take ba. Yanzu ni abin da nake so, sunan nata kawai nake son in sani. Sunan nata ne ba za ka gaya min ba?
Well, it's okay. Forget about it. Shikenan.
A'a, ya za ki wuce ki banni sai ka ce wani mayar.
To yanzu ka san menene? Gaya min. Menene sunanta? Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Yaya?
Yawwa, Minat mu je ko?
Ina? Kai ka ji ka. Matar da ta zo saboda ni? Na ɗora girki saboda ita, ka ce min za ka ɗauke ta ku tafi. Babu in sai da in kai kaɗai za ka tashi ka tafi.
To yanzu me yake nufi, ba za mu tafi ba kenan?
Babu inda za ka tafi da ita.
Shikenan to. Bari ni zan tafi. In ya so in na koma gida na ga yawa Hajiya ai ko?
Kin ga, mu je daga ciki.
Kin ga fa, Mamilos da Kairat suna waje.
Ban gane suna waje, me suke a waje?
Abunku na mata.
Kamar ya?
Gulma.
Kun ga tafiya ta ne.
Kin ga fitinar shi?
Kun san dai ba ta ji daɗi ba idan kuka zo hannun gidan ba ku shiga ba ko?
Ban gane me kake nufi ba.
Yana nufin zai tafi ya bar mu a nan ne mana.
Haka muka yi da kai? Ai ni mun yi da kai kawai yawo muka ce za mu bi ka.
Yawo. Ni ba kin ga daga nan gurin gida na yi. Ko kuma me kuke so a yi kai ne?
So muke kawai ka jira mu mu tafi tare.
Dole ma.
Dole? Ni ba saka dole ba.
Wannan kuma cewar ka ce.
Yanzu ina Jabir ɗin?
Na kasa wallahi. Na kasa bashi damar da kowa yake son na bashi.
Ban gane ba. Ai haƙura zaki. Ki tirsasa ma zuciyanki, ki koya ma zuciyanki san shi.
Wani lokacin ne tursasawa fanɗarewa yake kawowa ba gyara ba.
Ai hakan ma yana da kyau. Domin idan ta fanɗare sai ta koyi yadda za ta yi ma shi wannan saurayin yajin aiki.
Wato kina nufin dai na fanɗare ɗin kenan ko?
Wane ne?
Ikram ce. Ne mamaki ne da na ga tana kirana.
Kin ga bari in je in shirya don fita zan yi.
Wata sabon gani.
Yanzu dai ta yi taurin kai ba za ta biyo mu ba kenan.
Baka ji abin da ta ce ba ne?
Za ta dawo mana. Mu ne dai kawai ƙarfinmu bai kai mu ɗauko ta ba.
To don haka sai mu haƙura.
Ke haka kike so kenan.
Ya za ta so haka kuwa?
Kai ma dai ka faɗa. Ta yani tambaya dai.
Dan ƙari.
Yanzu menene abin yi? Domin na tabbata kina da ƙarfin basira a wannan ɓangaren.
Kada ki tila min ƙasa ido mana, dan kina neman shawara.
Ke matsala ta da ke son wasa. Ya muna magana serious kina sako wasa a cikin ta.
Maganar gaskiya kina so ki yi ganganci kala biyu.
Da wanne da wanne?
Na farko, kin yi kuskure da har namiji nuna miki baya tare da ke, kika ci gaba da mu'amala da shi. Kin ga wannan kuskure ne. Na biyu kuma, ba ta yadda za a ce ba ki da gidan bulo ki guji na laka.
Na so na fahimci na farkon, amma na biyu babu abin da na fahimta.
Ina nufin yadda Nasir ya nuna miki rashin ƙauna, ke ma ki nuna masa ba sauƙi.
Kamar yaya?
Kina da aji, ki shiga wannan ajin naki, ki kulle shi, ki jefar da mukullin. Saboda kada ya gane cewa kin mutu a kansa da yawa.
Idan aikin gama kuma ya riga ya gama fa, ya riga ya gane wannan tuntuni.
Baki makara ba, yanzu sai ki farfaɗo. Ki nuna masa a da kin yi kuskure, yanzu kuma kin gyara. Da fatan kin gane?
Wato idan na fahimce ki, na canza salo kenan daga sauƙi zuwa tsanani.
Yawwa, yar gari.
To na biyun kuma fa?
Tashi zaki, mu je mu nemo duk inda Jabir yake. Ana ajiye makami ne domin yaƙi.
Ban gane ba.
Da ki so, gara a soki. Kawai ki tashi mu je.
To ai babu kowa a gidan.
To ki kulle mana. Ki kulle mu tafi.
Yanzu fi sabilillah kawai ki zo ki wani azazzale ne ki janyo ni sai ki ce wa da ta yi laifi?
Da fatan dai kin shirya kare kanki a gaban hukuma dai ko?
Ban gane ba. Ko ban shirya kare kaina ba, ai ga kinan sai ki kare ni.
Saboda ga lauya ko?
To ko dai ba lauya ba ke yanzu a yadda na san ki kamata a cikin yi karatun lauyan ma.
Karatun lauya? Kin fi kowa sanin bana son haka. Shi yasa ni ko karatun lauya ban fiye so ba.
To idan muke karatun lauya ba karatun me zaki idan ya fi dacewa da ke?
Karatun sulhu shi na fi iyawa.
Masha Allah. Na ga alama.
Mu tafi dan Allah
Wannan yasa kika matsa min kenan lalle lalle sai kin haɗa ni da Jabir. Ke ga inda ya kamata ki tura ni gurin yaya Nasir amma kina ta ƙoƙarin kina wani janyo min Jabir?
Ni a nan na fi kauri don haka mu tafi. Mu tafi kawai.
Burin masoyiya, Masoyi, burin masoyi, burin masoyiya. Oh, burin masoyi, buri, buri, burin masoyi, buri, buri, burin masoyi.